Assalamu alaikum.
Na'am.
Ashe shin akwai ƙofa cewar ta halatta koman aure a cikin auren da aka yi saki a cikin idda? Aure aka yi da ciki. Mutum ya auri mata tana da, sai aka gane cewa tana da ciki suka rabu. Shin ya halatta kuma daga baya su dawo su ƙara wani aure?
Shi da wancan mai cikin?
Eh.
Ai saki da ciki ba saki.
Na'am. Suka rabu.
Wannan hauka ne na mutanen mu, wai matarsa ta saba masa har ya sake ta, ta je da ciki gida ta je ta haihu.
Akwai ƙofa? Abin da yake faruwa kenan.
Eh.
Na'am, abin da ke faruwa kenan shine, shin akwai wata ƙofa ne yanzu abin ya zama available ko ina ana aikata haka?
Idan ya zamto an auren aka yi, sai ya zamto bai san tana da ciki ba.
Na'am. Sai kuma aka dawo bayan wasu ɗan lokuta kuma suka ƙara aure shi da ita.
Sai daga baya kuma suka
Shi ne na ce ya saki matarsa tana da ciki.
Na'am, shi.
Ko ba haka ake nufi?
Haka.
Kuma ya san tana da ciki.
Afuwa. Ta zo da cikin shege ya aure ta.
A'a. Ai ka san shi sufi baya son ambatan ɓanna. Da ya ce ya auro ta da ciki.
Na'am.
Shi cikin da ta zo da shi cikin shege ne.
Na'am.
Eh, kuma sai aka gane, sai aka yaya.
Sai aka rabu.
Dole dama ai babu aure.
Na'am. To bayan wani lokaci kuma sai suka dawo suka sake yin aure.
Ta haihu.
Eh, bayan kamar taharimu abadan ne wannan abu kasance.
A'a, ba taharimu abad ba ne.
Na'am.
Ciki ta samu, ta yi zina ta yi ciki.
Na'am.
Sai ya aure ta bai san tana da ciki ba. Kaga shi aure baya kulluwa akan mai ciki.
Na'am.
Baya rabuwa akan mai ciki. Wannan nukuɗar ce ba ma iya amfani da ita.
Na'am.
Sai kawai ranka ya ɓaci ka saki matarka da ciki. Ba zai yiwu ba. Haka kuma ka auro mace da ciki, ko da cikin wani ne na halal suka rabu, irin wancan sakin banzan. Aure baya kulluwa kan mai ciki. Cikin nan mai kyau ne ko mara kyau ne.
Na'am.
To shi sai ya aure da wacce take da ciki na shege bai sani ba, sai da ta tare sai ya ga ciki.
Na'am.
Ai koma ba daɗewa an yi wannan a Zaria. Kawai mai gida ya shigo ranar ya ganta da ciki sosai, ce, "Abinci kika ci ne haka?" Tunda ranar biki ce an ci abinci da yawa, ciki ne kuma. Ya ce shi dai tunda ya fahimci cikin ne bai ko kusance ta ba. Ba aure.
Na'am.
Saboda haka idan da ya samu wannan matsalar kuma ga tsananin so yana son ta, sai ta tafi gida.
Na'am.
Dama auren bai ɗauru ba.
Na'am.
In ta tafi ta je ta haifi shegenta, ta istibra'i, ta yi tsarki, yana son ta, zai kuma neman ta ya ƙara aurenta, ya halatta, ba tahrimu ta'abidi ba ne.
Masha Allah.
Ba ta haramta ba, dan ba ta halatta ba ma ballantana ta haramta.
Na'am.
Ka gane?
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Haka aka yi saki kuma za a dawo da ita ba ta saku ba.
Na in kuma saki aka yi na ciki da ciki, ba ta saku ba. Wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza, ya yi shi ne sauta gawawa. Ka saki halalinka tana da ciki, ai ta haye, ta samu ciki, ka san tana da ciki, ko me za ta yi ba za ta saku ba in ka sake ta. To amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a, shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki, ba ɗaura aure. In an ɗaura wa mai ciki aure, auren bai ɗauru ba. In an sake ta, sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki, ka riƙe ta da kyau. In har wani wawa ko wawuya ta sa ka sake ta, ka ji wannan karatun, maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Sai dai in ka samu kamar jini ne. Mace in tana jinin haila ko kuma tana jinin nifasi, saki baya shigarta. Maka Shehu Halilu ya magana nan a Mutasar. Mace ce ta zo tana da jini na haila, sai rigima ta kama ku da ita, ko ta ce ka sake ta, sai ka sake ta. Kana sakinta kuma sai ka fahimta, ko ta ce ai dama jini take, saki bai saku ba. Ki zaman ki, kina aure na na nan a kanki. Ta ce ita wallahi saboda tana son ta rabu da kai, ta ce ita ina saki ya saku. Ko kuma kana son ka rabu da ita, ka sake ta da ciki da haila, ta ce ita tana jini bata saku ba, ka ce kai ka gama. To sai ta je ta zauna, yayin da ta gama tana gaya maka fa ban fasa ku ba, kai kuma ka sake ta, sakin ko bai yiwu ba. To aka ce Yantaziru ɗuhura an shalil, shi sakin zai zauna gefe ya yi jiran tsarki. In baka haƙura ka gyara matarka ta dawo ba, kai kai saki, ko ita ta ce ta fita, ita ta saku ba za ta koma ba. To shi sakin yana nan, dan shi saki tsarki ne, aure tsarki ne. Zai tsaya tana yin tsarki, tana gama jini, tana yin wanka, sai sakin ya hau kanta. Daga sannan za ta tasa kuke. Yantaziru ɗuhura, shi saki tsarki yake jira. An gane ai. Saboda haka mushkila aure mushkila ce mai matsala da yawa wanda ake wasa da ita. Kuma ya kamata muminai mu dinga dubawa da yawa abubuwa ƙanana suna raba aure. Da yawa wani abun babban da kake ganin zai lalata aure baya lalata auren. To idan ka ce ka saki matarka da ciki, an ce ba a saki da ciki, ka ƙi yadda ka mai da ita tana gida ta zauna. To sakin zai saurara, tana haihuwa sai ya shiga, sai ta sakin ya tabbata. Kowa dai ya riƙe matarsa kawai, kai ta haƙuri. An gane. To an.
Masha.